Saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan ku kuma da sake kasancewa tare da mu a wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna Rigar Saje, wanda Nusaiba Ayuba ta rubuta. Ku kasance tare da ni Ummu Fadila, wacce za ta jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ai sauraro cikin nishaɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje kashi na ɗaya. Mairoji, Mairoji, wallahi ki fita daga idona na rufe, bana son wannan sakalcin naki na banza da wofi. Banda iskanci kaf cikin rigar nan wa kika ga ya bar diyarsa mace tana wani karatun boko? Banda Allah ya rufa miki asiri kin yi ƙaramar sakandare, da tunan ba kina da yara guda uku ba ko huɗu? Shiru matar ta yi tana kallon Merojin da take faɗa, sai tura baki gaba take yi tana matsar ƙwalla. Kwafa ta yi cike da takaici ta ce, ai wallahi bari babban ki Jauro ya zo. Mu haɗu mu je mu samu Hamma Gida da a yi maganar aurenki da na Makandi sarkin kasuwa. Tunda daman ya daɗe yana biɗa ai. Kuka ta fashe da shi cike da ƙuruciya ta ce, ni wallahi goggoji ba na son wannan sarkin kasuwar. Ni da na yi karatun boko sai a haɗa ni da wanda bai yi ba, ni miji da zai aura a birni yake kuma zai zo ya aure ni ya tafi da ni. Karan da ke gefe goggoji ta ɗauka ta maka mata cike da takaicinta ta ce, insha Allahu ba za ki kuma cin Laraba a gidan nan ba. Saba'ar watan nan za mu aurar da ke mu huta. Kafaffiya yar Allah ba ni. Baki ta tura ta nufi soro tana ƙunuwa-ƙuni. A bakin ƙofar soron ta ci karo da Mamuda. Baya ta ja tana kau da kanta daga gare sa don wani ɗan banzan wari ne yake yi kamar me. Shi kuma kallonta yake yi tun daga sama har ƙasa yana wani haɗiyar yawu da ƙyar yana jin yadda ko ina na jikinsa yake amsawa. Kawai ganin ta da ya wadatar, ba sai ya shiga ciki ba, daman ita ya zo ya gani kuma ga ta ya ganta. Rabawa ta yi ta gefensa za ta wuce, yayi sauri ya kamo hannuwan nata yana tsare ta da idanuwansa masu cike da kayan maye. Ƙoƙarin fusgewa take yi amma ya hana ta. Cikin wata iriyar murya ta riƙaƙƙun 'yan iskan gari ya ce, Merota, kina guduna ni kuma ina bin ki ko? Alƙur'an ki kuka da kanki duk ranar da aka bani ke a matsayin matata. Ya ƙara shi maganar yana wani rausayar da kai cike da takaicinsa, ta fusge hannunta da ƙarfi ta fice tana murguɗa masa baki. Gidansu ta Alhaji ta nufa, dama nan ne wajen yawonta, sai ko gidan Yadukko yar babanta kenan. Da yamma ta yi Baffa Jaure ya zo nan suka zanta yadda abu zai kasance shi da Goggo. Amma sun bar maganar a tsakaninsu, idan na Makandi ya turo iyayensa to sai a yi magana, idan kuma bai turo ba sai a haɗa ta da Mamuda, tunda dama ai gida bai ƙoshi ba, bai kamata a bawa dawa ba. Kofin da ke hannunsa Ahmad ya kalla har kusan mintuna 10 da haɗa kofi ɗin, amma har yanzu bai kai bakinsa ba. Kafaɗarsa ya dafa cikin taushin murya da tarin ƙaunar da yake wa ƙanin nasa ya ce, Malik, ɗagowa ya kalli yayin nasa sannan ya kuma mayar da kansa ƙasa. Me yake damunka? Akwai matsala ne? Kansa ya girgiza yana sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, hakan nan gabana yake ta faɗuwa. Sai nake jin kamar akwai wani abu da zai faru a Rigar Saje. Tun da safe nake jin wannan sabon yanayin a gare ni. Dan buga bayansa Ahmad yayi cike da dauriya ya ce masa, ya isa haka, babu abin da zai faru sai alkhairi, kayi addu'a ka ji ko? Amma kuma ka san fa ina da ajiya a can. Bayan haka ma kuma bai ƙarasa ba Ahmad ya janyo sa jikinsa ya ɗan rungume cikin muryar rarrashi ya ce masa, na sani, amma insha Allahu babu abin da zai faru. Tashi mu je ka watsa ruwa ka samu kai barci. Da ƙyar ya lallaɓa su suka wuce ɓangaren su. Da kansa ya haɗa masa ruwan wankan mai zafi don yanayin na sanyi ne. Zuwa ya taimaka masa ya rage kayan jikinsa ya raka sa har bayin ya shiga, shi kuma ya dawo ya fara duba kayan da zai saka. Dare mahutar bawa, haka masu iya magana suka ce. A wannan daren kuwa kowa ya kudindine cikin abin rufa kasancewar lokacin sanyi ne. Maroji tana bayan goggodi sai sharar baccinta take yi cike da jin daɗi. Hayaniyar jama'a ne farkar da su daga barcin da suke yi. Hayakin da suke gani da ƙaurin da yake tashi ne ya saka suka farga da abin da yake faruwa. Da sauri suka fito jin maganar mutane a kusa da bukar tasu. Salati suka ɗauka gaba ɗaya ganin bukkar kusa da tasu ta kama da wuta. Kafin ka ce me kusan dukkan bukkokin da ke cikin rigar duk sun kama da wuta, nan da nan kowa ya fara gudun ceton rai. Faɗan 'yan bindiga ba daɗi, babu wanda ya kula da wanda yake bi, sai da suka kusa danganawa da bakin titi sannan aka kula da Meroji da babu ita. Kuka goggoji ta sa ta ɗora hannunta a ka. Wasu matasa aka samu tare da Mamuda suka koma kusan awa 2 sannan suka dawo babu ita, sai baƙin labarin kwashe musu shanaye da garke da kuma ƙona rigarsu da aka yi. Sosai goggoji take kuka don ta rabu da Dan ta rabu da Safiya ne shekara 10, shekara 14, gashi 'yar da ta bari ita ma ta yi ɓatan dawo. Zan ga kayan mullu da yanku ne sai kuma jan hankali. Kuka Goggoji take yi sosai kamar ranta zai fita, faɗi take yi, shikenan mai rota, shikenan ke ma kin yi nesa da ni, na rasa Safiya, ke ma gashi na rasa ki. Ya Allah, duk inda mai roja take yi ka zama gatanta take, ya Allah ka zama gatanta, ya Allah ga baiwar ka nan ka tallafi rayuwarta a duk inda za ta shiga, ka sa ta faɗa hannu na gari. Kowa da ke wajen amsawa yake yi da amin, masu kuka na yi, masu matsar ƙwalla ma na yi, da haka suka ƙarasa ɗayan rigar da ke kusa da tasu. Duk da ba ta da yalwar mutane kuma bukkokin ciki ba su fi 10 ba. Rigar na Ma'u kenan sunan rigar. Gidan Alhaji Tanko suka nufa dan ita ce gidan da yake da duk dan shine gidan da yake da ginin siminti a tsakar gidan, sai bukkoki guda huɗu da rumbuna guda biyu a gefe. Sallama suka shiga, iya matan da suka tsira, mazan kuma suka tsaya daga waje. Da magagin barci a idonta ta fito tana tambayar wayar da 'yar cocilarta a hannu. Ganin Goggoji yasa ta watsake cike da fargaba ta ce, Goggoji lafiya? Lafiyar ki kuwa a wannan daren? In ce dai ba farmaki aka kawo muku ba, ta faɗa tana kallon matan da ke tare da ita, wanda yawanci duk danginsu ne da matan ƴan uwansu maza. Kuka Goggoji ta fashe da shi, daman kaɗan take jira. Cikin tashin hankali ta ko matso wajenta tana tambayar me yake faruwa. Wata a cikin matan Baffa Jauro mai suna Laraba ita ta yi mata bayani da kuma rasa Meroji da aka yi. Zaman da baro ta yi tana sallatin da ya ɗau hankalin yaranta da ke bacci da kuma mijinta. Fitowa suka yi suna tambayar me ya faru, nan aka faɗa musu. Kuka Ummilo ta saka dan ƙawar Meroji ce sosai. Laura kam taɓa baki ta yi a ranta ta ce wataƙila ma ita ta bi su, wannan mai idon a tsakar kaɗin. Da ƙyar aka rarrashe su sannan aka yi wa mazan magana suka shigo ɗakunan da suke kusa da su guda biyu. Suka ɗura a ciki gaba ɗayansu har da yara ƙanana. Washe gari da safe kusan kafafen yaɗa labaran duniya sun yi kasuwa da sammakon sanar da 'yan bindiga daɗi sun tashi wata riga da ke Jigawa bayan sun kaɗa garken shanaye da na sauran kiwo, sannan sun yi gaba da 'yan mata uku daga ciki. Hankali take Alhaji Badan Hankali tashi Alhaji Badan ya shigo gidan shi yana saba malam malam. Idan ka gansa zaka yi zaton cewa akwai gawar babarsa a nan, tsabar yadda fuskarta ta yi kutu-kuta da tashin hankali. Da Ahmad suka fara cin karo, yau sanin kama hannayensa ya ja shi zuwa falonsa. Da ƙyar ya iya daurewa ya masa bayani, shi ma hankalinsa kamar ya so ya fi na uban tashi. Ya ce, amma Abba, kar mu bari Malik ya san wannan maganar, wallahi zai iya tashin garin nan baki ɗaya. Dama tun jiya yake ce min yana ji gabansa yana faɗuwa kamar akwai abin da zai faru a rigar Saje. Yanzu kam idan ya ji wannan bakin labarin babu makawa sai hankalin kowa da ke cikin garin nan ya tashi. Kasa ƙarasawa yayi ganin kallon cikin idon da Malik ɗin ke masa, da alama ya daɗe a wajen kuma ya ji duk abin da suke faɗa. Bai musu magana ba sai farin falon da yayi ya fita waje. Kallon Ahmad Abban yayi, bakinsa na rawa ya ce, ya ji me muka ce Abba? Ahmad ya ji fa, kenan ni kuma tawa kaddarar kenan. Da sauri suka bi bayansa, sai dai basu same sa ba, amma sun samu tsarabar ƙarar motarsa da ya fita daga gidan da shegen gudu. Hankalin Abba ya gama tashi, shi ma mota ya nufa. Ahmad ya bi bayansa suka rufa wa Malik ɗin baya, sai dai basu ga alamarsa ba ko kaɗan. Kai tsaye Jahun suka nufa dan a nan yanki da rigar nasu yake. Yana ta sharara gudu yana zancen zuci, wai an yi gaba da mai roji, shi fa ganin abin yake yi sai ka ce wasa, sai ka ce wata 'yar bebin wasan yara. Wayarsa ya janyo ya fara lalaban namba ɗin CP ɗinsu, bugu biyu ya ɗauka yana tsokanarsa kamar yadda suka saba, bai kula sa ba har ya gama dan kansa ya ajiye ya ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ba maganar wasa bace ba ta sani na kira ka abokina, ina cikin matsala. Ka ji labarin harin da aka kai rigar Saje? Da sauri CP ɗin ya ce, ƙwarai kuwa ina da labari, yanzu haka ma muna cikin rigar da tsirarin mutanen da suka tsira. Ka san mutanen nan sun yi ta'adi da yawa, don har da gawar mutane kusan guda 10 muka tarar, banda ƙona musu muhalli da aka yi. Ai waɗannan mutanen. Bai ƙara sabon Malik ya katse shi da cewa, kaga shikenan, nima ina hanya, in nazo zamu tattauna. Bai jira jewarsa ba ya gimtsa wayar tasa. Mintuna 30 ya ƙarasa gefe suka koma.
Suka koma gefe da abokin nasa ya masa bayanin komai, abin da ya saka abokin nasa a cikin rudani jin cewar har da wai kanwar Malik din a cikin 'yan matan da aka ɗauke su uku. Nan ya kwantar masa da hankali tare da mai alƙawarin za su zage dantse su yi iya bakin ƙoƙarin su don ganin an ƙwato su. Tunda su ba 'yan garkuwa ba ne ba, balle su jira lokacin da za su buƙaci kuɗin su, balle su jira lokacin da za su buƙaci kuɗin fansa. Suna tsaye har su Abba suka ƙaraso. Bayan sun gaisa da abokin nasa ne ya kuma yi wasu Baffa ƙarin bayani da kwantar musu da hankali, daga nan ya musu sallama ya tafi. Dama kuma abin da ya sa ya zo dan Malik ne da ke matsayin abokinsa, ya san nan rigar ita ce tushen iyayensa da shi kansa. Shi yasa ma ya saurin zuwa, banda haka da ba zai zo ba, sai dai ya ba da umarnin a yi duk abin da ya dace a yi. Kallon su yake yi a ɗage ɗaya bayan ɗaya. A kan Baɗoji idonsa ya sauka, kallon wani yaron sa ya yi mai alama da ido, sannan ya shiga ɗan ɗakin tantin da suka yi, inda a nan ne suke kwana. Kama hannun Baɗejo aka yi aka tura ta zuwa ɗakin, suna daga waje sun yi wa tantin ƙawanya su kuma. Kuka ta sa tana kara jikinta don babu wani suturar arziki a jikin nata. Kukan da take yi ne ya sa su Meroji da ke waje su ma suka saka kukan, don ko ba a faɗa musu ba sun san me za a yi mata a ciki. Tsawar da aka daka musu ce ta sa suka yi gum da bakunansu, sai kukan zuci da suke yi. Jin ihun Baɗoji da magiyar da take yi ne yasa suka kuma sakin wani kukan, suka kankame juna ita da ɗayar da ko sunan juna ba su sani ba. Su kuwa masu gadin banda dariyar keta da mugunta babu abin da suke yi, sai bayan wasu lokuta sannan aka wurgo ta waje. Tsirararta da gudu Mauriti ta yi kanta ta lallaba mata hijabin da ke hannunta, ba su hana ta ba masu gadin, sai ma ɗauke kai da suka yi. Ganin kamar babu alamar numfashi a tare da ita yasa Meroji ta fara neman inda za ta ga ruwa, ko ta kan shi ogan da ya fito daga tantin yana kallon ƙarfin halinta ma bata bi ba. Da ƙyar ta samo ruwan ta shafa mata, wani goron numfashi Baɗoji ta sauke tana fashewa da wani irin kuka tana kankame jikinta. Kallon garaden Meroji ta yi cikin dakiyar da ita kanta bata san tana da shi ba, ta ce, "Sai ku haɗa min ruwan zafi ai tunda kun gama cutar da rayuwarta." Kallon ogan nasu suka yi, shi kuma ya gyaɗa musu kai. Nan da nan ko suka hura wuta suka haɗa ruwan zafi. Tasowa ta yi ta tsaya a gaban ogan cike da tsiwa da rashin tsoro ta ce, "Wallahi ka ji katuwar kunya, yar cikin ka ka haikewa babu tausayi bare imani. To ka rubuta ka ajiye, ita wadda ka keta wa haddi insha Allahu sai ta zame maka karfan kafa, kuma zaka ce na faɗa maka." Dariya ya sa yana shafa kasumbar da ta mai da shi tamkar wani ɗan bunsuru. Kafe ta yi da ido ya ce, "Gaskiya kin burge ni yarinya, jarumtarki ta yi mini. Dole ne na raine ki na tsawon wani lokaci. Na san kafin cikar shekaru 3 mai kyau Allah kaɗai ya san yadda zaki kasance. Na san zan yi moro a wajen nan." Mai da hankalinsa ya kan yaransa cikin ɗaga murya ya ce, "Daga yau wannan yarinyar ta zama sarauniya a wannan yankin. Duk wanda ya kuma ɗaga kai ya kalle ta, ya mata kallon da ban yarda da shi ba, zan cire masa idanuwa ne. Kuma albarkacin ta ya sa daga yau an daina cin kowane irin abinci sai wanda ta zaɓa. So nake nan da shekara 3 ta mora a bata. Ina fatan kun gane." Haɗa baki suka yi wajen cewa, "Mun gane oga, Allah ya taimaki sarauniya, sarauniyar yankin nan, uwar ɗakin mu, mamallakin oganmu." Tsawon kwana 3 ita ke kula da Beɗoji sosai, take ba ta kulawa duk da wani abin ba sanin kansa ta yi ba, amma hakan bai sa ta kalli ƙarancin shekarunta ba, ta mai da hankalinta wajen kula da Beɗojin. A cikin rigar na ma'un kuwa Gwaggwadi sosai take cikin jin tashin hankalin rashin Meroji, amma baza malamai a masallatai da almajirai suna ta yin addu'a, gefe ɗaya kuma jami'an tsaro sun duƙufa wajen ganin an daƙile wannan ta'asa da 'yan bindiga suke yi. A ɓangaren Malik ma babu yadda mama da Abba basu yi ba ya koma bakin aikinsa, amma ya ƙi. Gashi an shiga kakar wasanni na yankin Europe, watanni 5 ya rage musu, kuma dole suna buƙatar ƙwararren training kafin lokacin. Ahmad ne kaɗai mai zaman ɓata lokacin wajen ya lallaɓa shi ya koma, da ƙyar yadda zai tafi, amma duk ƙarshen wata zai na zuwa don ganin me yake faruwa. Kwanan su Meroji shi da mutanen nan suka kuma ɗauke su suka yi gaba da su can yankin Maiduguri, suka yada zango da su, amma a cikin unguwar Umalari. Sai dai wannan karan gida ne babba mai ɗakuna kusan bakwai, iya su kaɗai ne a ciki, sai ko yaransu da suka rarrabu. Kullum banda kuka babu abin da suke yi. Sun roƙe su akan su mai da su ga ahalinsu, amma sai ogan yayi dariya kawai ya ce, "Ai mun gamu kenan ku da danginku, sai dai a lahira. Nan da shekaru 3 zaki zama matata, bayan wata 9 kuma ki haifo mini yaro. Ɗa namiji nake so a haihuwar farko wanda zai gaje ni, don haka Ku fitar da ran komawa wannan ƙazamar rigar taku. Gaba ɗaya dariya yaran nasa suka saka suna nuna su Meroji. Wani kallo ogan ya kuma musu, nan da nan suka yi shiru. Kowa ya koma bakin aikinsa. A haka suke rayuwa kamar wasu marasa gata. Kusan wata guda kenan Baɗoji na fama da kanta. Tun lokacin da abin ya faru take halin cuta. Sun yi tunanin rashin lafiya ne da kowace mace take yi yayin da aka karɓa budurcinta. Sai dai ganin abin ba na ƙara ba ne ya sa Meroji da take ganin kanta wayayya a cikin su, tunda ta yi ƙaramar sakandare, tuni tsohon karatun da aka ɗan taɓa ya motsa. Motsawa ta yi kusa da Bedojin ta ce da ita, "Ha mu gani." Ba musu kuwan ta buɗe bakinta ne. Merojin ta gama duba dubanta, sannan ta ce ta rufe idanta ta ɗan buɗe. Sannan ta duba gefe da gefenta, sannan ta tashi tana kallon oga da ya fito daga ban ɗaki. Taɓa baki sai ta ce, "Malam, sai ka fara tanadin kayan yaro da kuma ragon suna da abin da za a ci, don wallahi in ta sauka lafiya sai mun yi taron suna." Kallon rashin fahimta ya yi mata, ya ɗauke kai har zai shiga ɗaki, kuma sai ya juyo ya ce, "Wai da ni kike yi ne?" Cike da turawa mutum haushi ta ce, "A'a, da inuwarka nake yi." Murmushi yayi kawai ya shige ɗaki, dan yanzu shi kam wata irin soyayyar ta ce take ɗawainiya da shi. Kallon ta Bedoji ta yi ta sa kuka ta ce, "Dan Allah Meroji, ki taimaka min na zubar da cikin nan. Wallahi idan na koma da ɗan shege riga, ke ma kin san kashe ni za a yi. Ki taimaka min kar na haifa abin da zai zo ya zama na ƙalubale ga rayuwata." Tsugunna Meroji ta yi ta ɗan rungumo kanta tana shafa bayan ta alamar rarrashi. Cikin kwantar da murya ta ce, "Kar ki damu Bedoji, muna tare da ke. Ba za a zubar da cikin nan ba, dole ne ki haife shi. Sai ɗan da za a haifa ya zame musu babban ƙalubale ga rayuwarsu insha Allahu. Babu wanda zai miki ko da banzan kallo bare yayi tunanin cutar da ke idan muka koma riga." Da ƙyar dai ta rarrashe ta, ita da Salame ɗayar abokiyar tasu. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.